Kai tsaye kana tare da Nafi'u H. Musa.
To, Nafi'u, da me kake tafe?
Abubuwan da nake tafe da su, na zo domin na yaba wa wannan gidan rediyo na Freedom mai albarka, tare da yabawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da nuna farin ciki na samun nasara ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi a kotu. Sannan bayan haka ina tafe da nuna farin ciki na da godiyata da yabawa wasu daga cikin 'yan majalisunmu na tarayya, musamman irin su Injiniya Sagir Ƙoƙi, tare da irin su Honorable Kamilu Ado, tare da irin su Honorable Sani Wakili. So sannan kuma na ja hankali akan ɗan majalisunmu na tarayya na Gaya Ajingi Albasu, wato Honorable Dr. Gali Umar, Dr. Gali Mustapha Tijjani. So wannan shine abin da ke tafe da ni zuwa wannan gidan rediyo mai albarka na Freedom.
So, amma ba ka ganin ita wannan gwamnati da kake taya murna, wasu suna ganin cewa gwamnati ce wadda take cike da ƙalubale, musamman dangane da yadda za a gudanar da mulki wancan tsagi na wato da suke hamayya da wannan gwamnati. Ya kake kallon wannan?
Eh, dama duk abu na rayuwa dama ai akwai ƙalubale. So kuma insha Allahu wannan ƙalubale zai zo cikin sauƙi. Kasancewar duk wanda ya kalli salon tsarin mulkin wannan gwamnatin ya san cewa ta zo da tsari mai kyau wanda ta tunkari duk wani ƙalubale. So insha Allahu wannan gwamnatin duk ƙalubalen da za a fuskanta muna hango cewa in Allah ya yarda za a yi nasara, kuma duk za mu ɗauke shi ba wani abu ba in Allah ya yarda.
Da yawa suna ganin ita wannan gwamnati kamar ba za ta taɓuka wani abu na a zo a gani ba, duba da ana ganin cewar gwamnati ce wacce kamar ba za ta jure hamayya ta siyasa ba.
Eh to, mutane ne suke ta wannan tunanin. Eh, amma babu gwamnatin da za a yi ta ba tare da hamayya ba. So kuma za mu jure. Kuma duk wanda ya ga salon gwamnatin nan ya san cewa duk hamayyar da za a yi insha Allahu an tunkari shirin magancewa da waye. Kuma duk wanda suke cewa wannan gwamnatin ba ta shirya hamayya ba da waye, duk zance ne na ƙarya da waye. So da Allah ya kamata mutane su daina wannan maganar ƙanzon kuregen.
Ana ganin kamar iya waɗanda suke tsagin Kwankwasiyya kamar su ne kaɗai suke cin gajiyar ita wannan gwamnati. Abu ne wanda bai zamo bai ɗaya al'ummar jihar Kano gaba ɗaya ba, musamman waɗanda ba sa yin wannan gwamnati.
A'a, no, don Allah wannan magana ba ta da tushe. Duk wanda ya ce iya 'yan tsagin Kwankwasiyya ne suke cin wannan tsari na gwamnatin nan, to gaskiya ƙarya yake. So kuma ya kamata mutane su hankalta, su san cewa duk mutumin da ka yi wa ƙarya ko ƙazafi, so ka tanadi abin da za ka faɗa ma Ubangiji ranar ƙiyama idan ka je. So wannan ƙarya ce, tunda ƙaramin misali ɗalibai nawa ne wanda ba cikin Kwankwasiyya suke ba, yau gashi suna ƙasashen waje suna karatu. So mutane nawa ne wanda ba su cikin tsagi na Kwankwasiyya an sanya su cikin auren zawarawa? Mutane nawa ne wanda ba su cikin tsari na Kwankwasiyya yau da su ake damawa, suna cikin gwamnati, Allah ya ba su damammaki, ko in ce an sanya su cikin damammaki. So don haka wannan magana ba ta da tushe, ya kamata mutane da Allah a ji tsoron Allah a riƙa faɗan abu na gaskiya da gaskiya.
Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
So saƙon da nake da shi a ƙarshe, na zo ne domin na yi kira a kan ɗan majalisar mu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mu a local government ɗin Gaya Ajingi Albasu, Honorable Dr. Gali Mustapha Tijjani. So Honorable Doctor, tabbas kai mutumin kirki ne, mun baka gudunmawa, mun zaɓe ka. So mun yi iya bakin ƙoƙarinmu haka kai ga nasara, mun sha wahala, mun yi iya fafutukarmu domin Allah ya kai ka ga nasara. So yau alhamdulillah Dakta ka zama memba na Gaya Ajingi Albasu. So muna kira da kai don Allah da babban murya, irin yadda kake ta faɗa za a kawo sauyi, za a kawo sauyi, za a kawo sauyi. So mu al'ummar Gaya Ajingi Albasu har yanzu ana gafara sa, har yanzu ba mu ga ƙaho ba. So ya kamata da Allah wannan salon mulki da ka ɗauko shi, da Allah ya kamata kai koyi da irin 'yan majalisu na tarayya takwarorinka irin su Duk da Garku da sauransu, bisa irin yadda suke taimakawa al'umma da yi musu gudunmawa da hidima da waye. Har yanzu akwai lokaci, muna kira da mai girma memba da Allah ya duba al'ummar Gaya Ajingi Albasu, So ba zaman Abuja ne ya kama memba ba. Kamata ya zo ya shigo cikin al'umma, a zo a dama da shi, shine abin da muke roƙo. So wannan shine roƙona da nake.